Kun fahimci wannan da kyau? Allah madaukakin sarki ya taimaka. To Allah ya kasafta wannan dukiya cewa falillah walin rasul, a baiwa Allah, a baiwa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, walidhil qurba, a baiwa dangin Annabi su ma waɗanda Allah ya haramta musu cin sadaka, waɗanda Allah ya haramta musu cin zakka, su ne 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da jikokin shi da tattaɓa kunnen shi har duniya ta tashi. In ya tabbata wannan jikan manzon Allah ne ko, to haramun ne ya ci sadaka, haramun ne ya ci zakka. Shi yasa ya ku sharifai, ya ku jikokin manzon Allah, ku daina karɓan sadaka, ku daina wawusa daga cikin dukiyar mutane da nufin cewa ku sharifai ne. Na'am, za a samu jikokin manzon Allah har duniya ta tashi. Manzon Allah ya tabbatar mana da haka, ba ma musun wannan. Na daga cikin jikokin shine za a samu Mahadi. Mahadin nan Annabi ya ce zai zo a cikin zurriyar Fatima, zai zo ainihin a ƙarshen duniya. To Fatima tana nan a duniya ne? To amma a yanzu a duniyan nan akwai jikokin Fatima, akwai tattaɓa kunnen Fatima. To za su ci gaba da haihuwa har ƙarshen duniya su haifi mutumin da zai zama Mahadi. Don haka waɗannan su ake kira sharifai. Idan ka iya kiyaye nasabarka, ka kiyaye. In ka iya kiyaye nasabarka, babu laifi ka ce kai sharifi ne. Amma in baka kiyaye nasabarka ba, wallahi tallahi in ka ce kai sharifi ne, wuta zaka. Ina son ku san wannan, don ma'anarta kayi wa Annabi ƙarya. Wanda biyo wa Annabi ƙarya wuta zai je. Don haka akwai mutane da za su ce shi sharifi ne, ya ce shi jikan manzon Allah ne. Babu laifi, kai jikan manzon Allah ne, eh. Man anta? Ibnu man, Ibnu man, Ibnu man, Ibnu man. Hal laka sanadu sahih wan nasbu sahih ala annaka min asbat rasulillah? Kana daga cikin jikokin manzon Allah? Wallahi in ka iya kawo haka, abu ne mai sauƙi, kai jikan manzon Allah ne. Kuma dole a baka darajar da manzon Allah ya ce a baku, da Allah yake cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Dole ne a soku so na musamman. Sannan duk sanda aka samu dukiya irin wannan, an kori kafirai suka watse suka bar dukiyar, in aka raba dole a ware wani kaso a baku naku na musamman. Amma in baka iya kiyaye nasaba ba, wallahi kar ka yi kanka wannan. Ina faɗin wannan maganar jama'a, ina ishara ne zuwa ga kan mutane irina. A Kano akwai anguwanni da ake kiransu anguwannin sharifai. A ƙauyukan Kano akwai ƙauyukan da ake kiran ƙauyen gaba ɗayan ƙauyen sharifai. Ni kakannina daga wannan ƙauyen suke. A yau kaburbukan iyaye da kakannina suna nan a wannan ƙauyen a bakin kogi. In ka kama hanya daga Rimin Gado za ka tafi ainihin Kabo, yana nan daga ɓangaren dama. Sunan ƙauyen kenan Sharifai, bai da wani suna in ba haka ba. Idan ya zama abin da ake nufi sharifai jikokin manzon Allah, to ina iya bugun ƙirji in ce a yanzu da muke rayuwa kaf, ni kaɗai ne wanda ne karatun addini daga cikin waɗanda suka fito ƙauyen. Amma ina tabbatar maka da cewa wallahi ni kaina ban da dalili, ban da nasaba wadda za mu ce mu jikokin manzon Allah ne. Wallahi bayan ni kaf a wannan ƙauyen, waɗanda suka fito a ƙauyen a yanzu da nake magana a wannan zamanin, a waɗanda suke da rai, tun daga iyayenmu waɗanda suke da shekaru 80, 90 har zuwa ƙananan mu kaf, babu wanda za a ce ya yi karatun addini. To in ko baka yi karatun addini ba, baka iya sanin nasaba ingantacciya, balle ta manzon Allah da ta shafi addini. Don haka wallahi duk abin da yake baka da tabbas akai, wallahi kar ka ce kai kai ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, waɗannan kakannin namu da suka fito daga waɗannan ƙauyukan Fulani ne babu shakka, kuma waɗanda suke da alaƙa da ainihin Musa Jakolo.
Musa Jakolo shine shugaban Fulanin da suka shigo wannan yankin da ake kira arewacin Najeriya, shine kakansu Ɗan Fodiyo. Shi yasa kake ganin daga cikin gidan Hodiyo akwai waɗanda har yanzu in suka sa nasaba su sai su sa Jakolo. Asalin shugaban Fulanin da ya shigo da su Najeriya daga Futa Jalo, sunan shi kenan Musa Jakolo. To hatta waɗannan Fulani da ke ƙasar Kano, anguwanni da ƙauyuka, suna danganta kansu zuwa ga can. Sannan kuma su Ɗan Fodiyo na danganta kansu cewa su jikokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. To su malamai ne. Abdullahi Gwandu ya kawo nasabarsu, Wazirin Sokoto Malam Junaidu, Allah ya gafarta mishi, ya kawo nasabarsu. Amma bayan su kada wani Bafulatani ya ɗauki wannan nasaba ya yi runtanta, domin nasabtuwarka ko dangantuwarka da waɗannan Fulani su Musa Jakolo, to ba kuma ta iya tabbatar maka da nasabarka cewa kai ma jikan manzon Allah ne, idan an samu wasu daga cikin Fulanin sun san nasabarsu. Wannan matsalar ya daɗe ina so in warware ta, kuma wannan saƙon ya kai kunnen musamman Kanawa waɗanda da yawa suke danganta kansu zuwa ga jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asalin abin da ya kai ni na tsaya ne wannan bayanin, ka ji shi. Amma na haɗu da wani Bakano ne a ainihin Jimeta ta Yola a jihar Adamawa. Sai na ji kamar raha suna wasa da wani abokin shi, yana ce mishi, "Tun da na zo garin nan naku nake cin wuya." Sai ni ne katsalandan na ce, "Me yasa kake cin wuya?" Sai ce ba sa ƙaunar manzon Allah. To sai na gane wato shi wai ɗan ɗariƙa ne yake wa wannan ɗan Izala ne yake mishi tsiya cewa ba su ƙaunar manzon Allah, don haka shi jikan manzon Allah ne, sun bar shi, ba sa kawo sadaka, don haka yana cin wahala. Sai na ce, "To amma in dai kai ka tabbata kai jikan manzon Allah ne?" Ya ce ko shakka babu, shi fa daga sharifai yake. Na ce, "A daga sharifai bayan nan fa?" Ya ce, "A duk wanda yake daga sharifai ai jikan manzon Allah ne." Sai na ce, "A ne na sabaka sai ka sakawa." Sai na ce, "To ka kaddara kai din shi ne, kuma nan kana faɗa ba a baku sadaka, to ai haram ne ku ci sadaka." Sai ce to shi bai taɓa jin wannan ba. Na ce, "Ka je ka tambayi malamin ka, in dai kai sharifi ne to haramun ne ka ci sadaka." Saboda zakka aka kawo jama'a dabino tari guda, sai Hassan ko Husaini yana ƙarami, kafin Annabi ya lura ya ɗau dabino ɗaya ya sa har ya fara ci, ya fara haɗewa, sai Annabi ya shaƙe shi har sai da ya amayo shi. Sai Annabi ya bugi bayan shi ya ce, "Kai, baka san cewa zakka ko sadaka haramun ce gare mu ba?" Ka ji fa, yaro ne ƙarami ya ci, amma sai da aka shaƙe shi ya amayo ta. Amma kai gandarere da kai kana yawo kana cin dukiyar mutane da nufin cewa kai sharifi ne jikan Annabi, dole su baka sadaka. In ba haka baka ce ba su ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya taimaka.